Wani tsohon babban sojan Amurka, wato General Duncan McCain, ya ce sojoji ko kuma jami'an tsaron Amurka da aka sheƙe su a yankin Gabas ta Tsakiya tsakanin Iran da Amurka aƙalla sun fi mutum 1000. General Duncan McCain ya ce labarin da Amurka take bayarwa wai an kashe mata soja na shida yanzu ko na bakwai ne, ko dai cewa sojojin da aka kashe ba su da yawa, ya ce ƙarya ne. Ya ce gwamnatin Amurka tana ta kwaikwayon irin salo da halayen Isra'ila. Ya ce a tsari na Amurka da yadda suka san tsarin yaƙi na Amurka, Amurka ƙasa ce wanda take ba ta ɓoye-ɓoye. Duk sanda Amurka ta je yaƙi wata ƙasa, ko da an ci ta da yaƙi, takan faɗi zahirin mutanen da aka kashe mata. Saboda doka ne a gidan soja a sanar da iyalan mutanen da aka kashe musu. Amma in aka ɓoye, sai ya ɗau wani lokaci mai tsawo, jama'an za su iya kai rundunar sojan ƙara, kuma za a ci ta tara, kuma kuɗin gwamnati za a fitar a biya. Ya ce babu gaira babu dalili da gwamnati da jami'an tsaron Amurka na Pentagon suke ɓoye yawan dakarun Amurka da aka kashe. Ya ce Iran ta ma Amurka ɓarna wanda ko a yaƙin duniya na biyu babu wanda ya ma Amurka irin wannan cin kashin. Kuma ya ce duk ya ja Amurkan ta ja, kuma dole ita kanta Amurkan, shugaba Trump da sakataren yaƙi Pete Hegseth da shugaban jami'an tsaron Amurka, ya ce za ma a ƙara kashe wasu. Ya ce Amurka ta bar yaƙin nan ya fi mata alheri akan a ci gaba da kashe jami'an tsaron Amurka babu ji babu gani. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Gidan talabijin na BBC ya buga wani gagarumin labari yanzu haka. Gidan talabijin na BBC ya ce ƙasar Iran ko dakarun soja na ƙasar Iran sun ragargaje wani babban jirgin ruwan Amurka a gaban tekun Bahrain. Wato sun ba da sanarwar cewa wannan jirgi yana tafiya ya ɗibo mai, ana maganar litoci dubbai masu tarin yawa. Dakarun sojin ƙasar Iran suka yi magana, suka yi magana, bai ji ba, suka sake mai makamai masu linzami. Yanzu haka maganan da ake yi, yana nan yana ci da wuta babu ƙaƙƙautawa a gaban tekun Bahrain. Kuma rundunar sojan na Iran ta ce ta bugi ƙirji, wannan al'amari yanzu ma aka fara, yanzu ta fara shi, kuma ba za ta sassauta ba ko kaɗan. Ta kuma ce ta yi hakan ne da jin haushin abin da ƙasar Amurka ta yi mata. Ta kai mata hari a wani jirgin ruwa na yaƙi wanda mutanen ba yaƙi suke ciki ba, sun fito daga ƙasar China ne, sun karɓi wani horo, inda ba su ma sani ba kawai ƙasar Amurka ta sake musu wuta, inda ta nutsar da jirgin ta kashe wasu. Ƙasar Sri Lanka suka ceto su, yanzu haka suna can. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wannan da kuke gani birnin Tel Aviv ne da wani ɓangare na yammaci na gabashin birnin Kudus, wanda ƙasar Iran ta ƙaddamar da hare-hare ba da jima wannan ba, ya dira ya lalata wurare a Isra'ila da dama. Iran ɗin ta ce ta yi haka ne bayan fushi da ta yi akan kai munanan hari birnin Tehran da birnin Qom da ya sanadiyan kashe fararen hula, ba jami'an tsaro ba, gidajen fararen hula Isra'ila da Amurka suka kai hari suka halaka mutane wurin 500. Ta ce ta ji haushi sosai, shi yasa daga farko ta yi amfani da wani makami da ake ce ma Arak kamikaze drone, sannan ta yi amfani da Arash 2 a kan wannan harin. Ba ta taɓa amfani da su ba. Makamai ne da suke tafiyan walƙiya, wanda a tafiyan da suke za su iya tafiya na kilomita 1500 zuwa 2000, kuma babu wani na'urar kariyar sararin samani a duniya da ya isa ya tsaida su. Kuma sun dira sun yi fata-fata da wurare a Isra'ila da suka dira. Ga su nan yanzu nan ba da daɗewa ba wannan abin ya faru. Abubuwan babu kyau, gaskiya ba kyau. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shiwa, muna sai da data mai sauƙi, data mai arha, data mai daɗin amfani. Na gode. Wato kafofin yaɗa labarai da dama sun ruwaito irin matsi da tashin hankali da mutanen Isra'ila suke ciki. Mutane ne wanda suka saba jin daɗi da holewa.
Wato ku duba yadda suke gudu a wannan bidiyon a sama, a koda yaushe cikin firgici da tashin hankali suke. Rahotanni sun tabbatar da cewa gidajen ƙarƙashin ƙasa da aka yi na kankare da ake ce ma bunker, wanda kariya ne na sojoji al'umman Isra'ila, cewa wa'innan gidaje sun cika sun batse, an rasa yadda za a yi a ɗauki matakin da za a samu ragowar mutane, tunda ko da yaushe hare-haren ƙara yawa suke yi. To ana ce maka za a kawo hari, kowa zai gudu ya je ya shiga ciki, bayi kansu wari, an yi abubuwa, babu ruwa, ga zafi, ga turmutsitsin mutane. Har ma'aikatar lafiya ta Amurka take gargaɗi, ta Isra'ila take gargaɗin cewa cututtuka fa za su ɓarke a cikin wa'innan gidajen na ƙarƙashin ƙasa na Isra'ila. Dole gwamnati ta ɗau matakin gaggawa akan a fita cikin yanayin da ake ciki, zafi, wari, datti, matsaloli da yawa a ciki. To haka mutanen Isra'ila yanzu suke ciki, suna kuka akan yaƙin da ake ciki. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shiwa, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, data mai daɗin amfani.